Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka. Insha Allahu yau za mu shiga lesson 6, inda za mu tattauna akan market structure shift, BC da kuma CB. So zan fara da BC da CB saboda abu ne mai sauƙi wanda kun riga kun san shi. Sunan ne dai kawai ba ku sani ba, kana sai na muku market structure shift. BC yana nufin buy side imbalance, sell side inefficiency. CB yana nufin sell side imbalance, buy side inefficiency. So ku gansu a haka, ku riƙe su: BC kenan buy side imbalance, sell side inefficiency; CB sell side imbalance, buy side inefficiency. Wannan shine meaning ɗinsu. So ba wani abu bane ba face fair value gap. Fair value gap shine wannan wanda ICT suke kira da BC da kuma CB. BC yana nufin bullish fair value gap, CB yana nufin bearish fair value gap. Wannan kawai shine. Za ku ji wasu suna ce musu BC ko CB. So daga kun ga an rubuta haka, yana nufin buy side imbalance, sell side inefficiency, ko kuma in bearish ne, sell side imbalance, buy side inefficiency. So ku gane su saboda kar ku zamana kuna da confuse. So bari na nuna muku su a cikin chart, kana na nuna mana market structure shift wanda shine ya kawo mu wannan bidiyon. So yanzu misali kamar nan, a wannan farin candle ɗin, kun ga kai tsaye za mu kira shi misali kamar nan. Wannan shine BC ɗinmu. Za ku ga bullish fair value gap ne. Kasuwa ta shigo ta taɓa shi, ta yi respecting ɗin shi. So wannan za ku ga wasu suna rubuta BC, buy side imbalance, sell side inefficiency. So haka yake, kasuwa ta shigo ta yi respecting ɗin shi, ta yi sama. So wannan shine BC, ba wani abu bane ba face wannan. So kuma CB, bari mu gani, shi kuma yana nufin bearish fair value gap. Misali kamar wannan ne mana wanda a kasuwa ta respect. Misali kamar wannan, kun ga akwai FVG a nan, kowa ya riga da ya san FVG. So wannan shine CB, sell side imbalance, buy side inefficiency. Kasuwa tana zuwa ta yi sell. Nan ma ga CB, kasuwa tana taɓawa, ta ɗan yi zaga-zaga, kana ta ci gaba da tafiya. So nan ma ga CB. So za ku yi ta ganin su, ba wani abu bane da za mu tsaya mu ɓata lokaci. BC bullish fair value gap kamar yadda na nuna wannan, CB bearish fair value gap kamar yadda na nuna wannan. So bari na cire su ma. So idan aka ce market structure shift, kamar yadda muka ɗan taɓa a smart money concept ɗinmu na SMC, za ku ga shine ake kira da change of market character, CHoCH kenan. So a yanzu misali kasuwa misali tana tafiya haka, tana tafiya haka, tana ƙasa. So sai a samu a breaking ɗin wannan, a juya a breaking ɗin wannan, kana a dawo misali a taɓa haka, sai a juya. So kun ga kamar yadda na ce muku, yadda kuka san change of character. So change of character ne. So amma a ICT ana ce mai market structure shift nan gurin. An fahimta? So nan gurin shine market structure shift ɗinmu. So shi ma market structure shift, ba tare da ɓata lokaci ba, haka yake nufi. Duk lokacin da kuka kasuwa tana tafiya, so sai ta canza character, kana ta ɗan shigo ta ci gaba da tafiya. So wannan shine market structure shift. Yanzu bari na muku wani misali a cikin chart mu gani. Muna amfani ma da kusan wani abu, zan ce kusan duk ICT traders ana amfani da abin da muke cewa idea. So yanzu misali idan kuka yi duba na tsanaki ga kasuwan nan, za ku ga kasuwa ce ta taho a haka tun daga nan.
So ba ta yi wani canjin na character ba. So kusan ƙasa take ta yi. Misali yanzu mu ɗauka tun daga nan. Misali yanzu muna haka, muna haka, kasuwa ta ɗan yi haka, ta ɗan yi haka, so ta kuma haka, haka. Mu sa a wannan respecting ɗin da ta yi. So nake daina gwada muku abin da kasuwar ta yi. So misali yanzu idan kuka lura da shigowar da kasuwar nan ta yi, so ba a samu wani canjin character ba mai kyau wanda kasuwar ta yi respecting sai a nan, tun daga nan. So nan kuma an samu wani swing low mai kyau a nan wanda ya haifar da dogon wick. So ana ce mai displacement a ICT. Wannan wick ɗin, a samu wani swing low before a samu market structure shift, a samu wani displacement wanda zai yi ƙasa da duk wani high da kasuwar ta taho da shi, ko in ce ƙasa da duk wani low kai da kasuwar ta samar. So wannan shi ake kira da displacement. So kun ga anan an samu wannan low ɗin, wannan low ɗin, kun gane? So da aka samu wannan low ɗin, kasuwa ta yi making short term high a nan. Duk wani high da kuka sani, misali a ICT, still kafin mu ci gaba da market structure shift ɗin, sometimes ana cewa short term high, short term low, short term high, short term low, short term high, short term low. So yanzu misali kamar nan za mu iya cewa ai nan shine babban high, so nan ma wani high ne, za mu iya kiran wannan da short term high. Wannan normal high shine wanda ya fi tsayi. So ga wani high ɗin nan, za mu iya cewa wannan short term high. Ga wannan low ne, ga wannan ya fi wannan, za mu iya kiran wannan short term low. So a ICT suna da wannan maganganun. So in kun ji an yi magana, kar ku ruɗe kanku. Short term high kawai high ɗin da yake ƙarami, short term low, low ɗin da yake ƙarami. So mu ci gaba. Market structure shift. Idan kuka lura da kasuwar ta juya nan ta making displacement, sai aka zo aka yi breaking wannan high ɗin. Muna amfani da wani icon, misali haka, wannan ɗan ƙwan wannan. So za mu ɗauko misali yanzu za ku ga ko a setup ɗina da nake turowa ko trading ɗin da na yi, za ku ga majority akwai wannan ƙwan. So wannan ƙwan shine babban idea ɗin da yake sa muna shiga kasuwa. So za ku ga an yi making wannan high ɗin, da aka yi making wannan short term high ɗin, so an yi breaking ɗin shi. Da aka yi breaking ɗin shi, sai da aka yi wannan breaking ɗin wannan shi ma still. So amma ko ba a yi breaking ɗin wannan ba, iya wannan da aka yi breaking ya wadatar. Kun ga an yi breaking ɗin nan gurin. So iya wannan da aka yi breaking ya wadatar. Bari na buɗa. So za ku ga da aka yi breaking ɗin shi, an samu FVG. Yayin da aka yi breaking ɗin nashi, an sami FVG. So wannan FVG ɗin ba ƙaramar alama ba ce ta kasuwa tana son ta juya. So da aka yi shift mai kyau, an sami FVG. So dama majority idan aka zo breaking market structure aka haifar da FVG yayin breaking market structure ɗin, setup ɗin gaskiya yana kyau yadda ya kamata. So za ku ga da aka haifar da FVG, kasuwar tana dawowa. An samu BC kenan. Yanzu muka yi buy side, sell side inefficiency, buy side imbalance, sell side inefficiency. So za ku ga kasuwar tana zuwa, da ta juya sai ta tafi. So abin da dama already za ka nema nan ne wannan recent liquidity ɗin, wanda shine high ɗin da ya kawo kasuwar har ta yi wannan making ɗin. So za ka yi haka, misali za ka sa a stop loss ɗinka a ƙasan wannan candle ɗin wanda ya samar da FVG ɗin. Dama candle uku ne, da na ƙasan, da na tsakiya, da kuma na sama. So za ka sa a na ƙasan kawai, ba dole sai ka rufe har displacement ɗin ba. Yanzu misali za ka sa kamar a kusan tsakiyar FVG ɗin. So amma wasu suna sawa a farkon FVG ɗin, saboda kasuwa sometimes tana taɓa farkon FVG ta juya.
So wasu saboda tsaro suna sawa a haka, wasu kuma suna sawa tsakiyar FVG. So duk da yadda mutum ya, misali mu sa a farko, mu sa SL ɗinmu ya kasance ƙasan candle ɗin nan. So za mu nemi nan ne wannan. So kun ga kasuwar tana taɓawa ta juya. So an samu komai da komai. Sometimes idan zan yi analysis, ni kawai haka nake, bana wani duba, bana wani sa Fibonacci ko wani abu, duk da ido zaka gane. Nan kun san dai a ƙasa da 50% ne, a discount aka yi siya. Bari mu sa Fibonacci yanzu misali nan. Kun ga nan discount ne, kana gani da ido ma ka gane discount ne, ga premium. So wannan shine. So wannan shi ake kira da market structure shift in downtrend. Bari na cire wannan. Wannan shi ake kira market structure shift. Za ku ga sun sa MSS, za a rubuta MSS. So market structure shift kenan in downtrend. So bari na nuna mana in uptrend, wanda za mu ce kusan. So za ku ga misali yanzu da kasuwar ta taho tun daga nan tana ta al'amuranta, tana ta al'amuranta. Za ku ga da aka zo nan, ko da aka samar da short term low ɗin nan, da aka zo nan ba a yi breaking ɗinsa ba, kasuwar ta ci gaba daidai tafiyar ta sama. So sai aka zo nan, nan an yi breaking ɗin shi. So amma ba wani cikakken displacement, an fahimta? So an yi breaking ɗin wannan short term low ɗin, tunda za mu kira shi da short term saboda an samu bearish FVG, an samu bullish, kuma an ƙara samun, sun dai haifar da swing low a gurin. So za mu kira shi da short term low ko. So aka yi breaking ɗin shi, kasuwa ta kuma juyawa. So majority ko ka shiga dai ta juya, ba za a fitar da kai ba sai an samar da wannan displacement ɗin, saboda akwai waɗanda ba za a fitar da su ba saboda displacement ɗin kaɗan ne. A ya yake, a SL ɗinsu zai kasance sama da hard displacement ɗin nan. So wasu kuma SL ɗinsu suna ɗan tighten ɗin shi, so za a fitar da wasu a nan. So a nan an samu displacement. So kuma an samu bacin nan kasuwar ta juya ta ƙara haifar da nan akwai bearish. So nan ne low ɗinmu. Da kasuwar ta samar da low ɗin nan, still ta ƙara juyawa. So sai aka zo aka yi breaking wannan low ɗin namu. Kun gani an yi breaking ɗin shi. So nan shine, a nan za mu sa idea ɗinmu. Nan shine market structure shift ɗinmu. Kun gani an yi breaking wannan a low ɗin. Wannan shine market structure shift ɗinmu. Yayin da aka yi breaking, a wajen breaking ɗin ba a samar da FVG ba, saboda tun a sama an sami FVG. Yanzu a nan an sami FB, nan ba su samar da FVG ba waɗannan guda biyun. So a na ukun dai an sami FVG. So kun ga an sami FVG faka-faka na ƙarshe, candle na ƙarshe ya kasance FVG. Sai aka samu wannan ƙaramin, kana kasuwa ta juya tana rufe wannan FVG ɗin sai ta juyo. Already za ka nemi recent liquidity nan kenan. So bari na gwada mana mu gani. Fa'idar bidiyon ba don ma na nuna mana entry ba ne ba, kawai dai a ga market structure shift ne. So yana da matuƙar amfani ne sosai da sosai. So shi yasa nake nuna mana har entry, saboda majority duk trader da zai yi amfani da market structure shift, za ku ga majority analysis ya zo ƙarshe entry yake nema. So shi yasa nake mana har entry. So za ka nemi recent liquidity, shine dai mafi sauƙin abu gaskiya, recent liquidity. So kasuwar ko za ta yi respecting ɗin sauran liquidity ka na ƙasa, misali za ku ga tana ɗan ranging da sauransu. So amma ka nemi recent liquidity, majority tana respecting ɗin shi da wuri, duk da dai duk yadda ka kai da kyan analysis ɗinka da iyawa, sometimes kasuwar sai ta tara liquidity da kai ko kuma a ƙi respecting analysis ɗinka. So wannan market structure shift ne in downtrend. Na mana in uptrend, ga wannan in downtrend. So bari na ƙara duba mana wani misalin, yana da matuƙar amfani, ku tsaya ku fahimce shi. Change of character ne kawai. So shi a ICT yake market, a sunansa market structure shift. So bari na duba mu ga wannan zau ne. Bari na duba idan ina da Bari na duba GBP USD. Ina da recent trading da na yi a kansa. So a nan ma kun ga akwai wani kasuwar ta yi breaking ɗin wannan low ɗin. Bari na yi mana faka-faka. In na sa alamu ba sai na ta bayani ba, za ku gane. So za ku ga akwai wani a nan, saboda shi ne gaskiya low ɗinmu. So an yi breaking ɗin shi, an dawo. A nan ba FVG cikakke, kuma 1 minute time frame ne. So ba FVG cikakke, sai dai mutum ya yi duba da wani a PD array ɗin ya shiga, ko kuma mutum idan ya saba amfani da shi ya shiga a haka. So amma dai an fi so mutum ya sami FVG ɗin ko order block ko wani dai abu gudun matsala. So ga dai FVG an samu a nan, mutum zai iya shiga a nan. Kasuwar kuma ta yi move mai kyau. So yanzu bari na duba mana wani. Za ku yi ta ganin su kala daban-daban, za ku yi ta ganin su. So wannan shine recent trading da na yi wanda a kasuwar ta yi ranging, saboda da na nemi recent liquidity wannan da za a fitar da ni da wuri. Kun ga recent liquidity ɗin an yi sweeping ɗin shi. So idan kuka lura a nan da kasuwar ta taho, kasuwa ta taho tana ta tafiya, tana ta tafiya. So ba a samu ko short term high ɗaya ba a yi breaking ba. An fahimta? Ba a yi breaking ko short term high ɗaya ba. Sai a nan ana samar da wannan, ana yin breaking ɗin shi. So sai na nemi a FVG. Za ku ga na nemi FVG a matsayin a PD array ɗin da zan shiga. Kasuwar tana dawowa, tana shiga cikinsa ta juya. So za ku ga ta zo a liquidity na farko da wuri, za ku ga ta rufe shi. Kun gani, tana rufe shi shaf shaf ta rufe shi, sai ta juya, ta juya, ta dinga ranging, ta dinga ranging. Sai a ƙarshe sai daga baya kasuwar ta abin nan, ta yi respecting, ta ƙarasa, ta yi respecting ɗin analysis ɗin, kana ta abin nan. So wannan shine trading ɗina na ƙarshe, ma'ana ƙarshen sati. So sai a nan kasuwar ta abin nan. So amma dai a nan ɗin ma wani liquidity ne, za ku ga an samu news ranar. So shi ne hari, gashi nan. Misali, bari ne mana marking, za ku ga a shi na nema, ban ma neme shi a ƙarshe ba dai. So kusan nan na nema. So za ku ga shi ne hari, kuma kasuwar ta abin nan. So fa'idar shi ne ba entry ɗin ba, market structure shift ɗin. Za ku ga kasuwar tana ta making high, so amma ba high ɗin da aka yi breaking. Wannan bai yi breaking wannan ba, ko wannan bai yi breaking wannan ba, wannan bai yi breaking wannan ba, sai wannan ne ya yi breaking wannan. So yana yin breaking, zaka nemi FVG ko wani order block ko wani dai abu PD array ɗin da kake ganin ya fi maka, sai kai entry. So wannan shine market structure shift. Ku tsaya ku gane shi, ku fahimce shi sosai, yana da matuƙar amfani sosai da sosai. Shi yasa ma ban mai da hankali a BC da CB ba, saboda kawai a wannan FVG ne. Kun ga nan ma CB ne, sell side imbalance, buy side inefficiency. So wannan shine a assignment ɗinmu, shine mu nemo market structure shift in uptrend da kuma market structure shift in downtrend guda biyu, in uptrend guda biyu a kasuwa daban-daban, in downtrend guda biyu a kasuwa daban-daban, saboda gaskiya yana da amfani sosai da sosai. A waɗanda suka san change of character za su iya saurin gane shi. So ko baka san change of character ba, a dai wannan misalin da na mana, insha Allah kowa da kowa zai fahimta. So wannan shine, sai mun haɗu a next lesson. Kun ga anan ma an samu, nan ma gashi nan an samu, kasuwar ta tafi ta dawo tana taɓa FVG ta koma. So ba ma ta ƙarasa rufe recent liquidity ba dai, so amma dai an yi respecting. So wannan shine, sai mun haɗu a next lesson, lesson 7. Be safe.